Assalamu alaikum.
Lafiya kuwa?
Sarki, ina wuni?
Lafiya lau, na ka shigo da kuka.
Wallahi sarki, abubuwa ne suka faru da ba daɗi.
To, me kenan?
To, da farko dai akwai wani kuɗi miliyan 20 da na taɓa ba Sele ya aje min. To wallahi kuɗin nan ba su ba labarin su har yanzu. Na ba shi ya aje min, bayan sati ɗaya ina dawowa zan karɓi kuɗi na, wai ya haukace, bai gane kowa.
Bai gane kowa. To wannan sai a saka shi a turu a kai shi da wanau. Dole sai ya gano, don miliyan 20 ba wasa ba ce.
Sarki, sarki, na ga kai ma kana min dariya.
A'a, to ai ka san al'amarin nan, mutum ya tsaya kalle shi zai ga cewa da abin, amma ka sani da kuka shigo ba wani abu na ɗauka.
A'a.
Ɗauka na ya saka ka akai a gaba ka yi kunu ka kasa yi.
A'a wallahi sarki, duka ba wannan ma, maganan ya wuce. Wannan magana ai ya zama tsohon abu.
Ya zama tarihi. Yanzu magana kuɗi ne dai.
Ku magana kuɗi ne.
Eh, to yanzu ai ina ganin maganar Sele, abin da za a yi shine likitoci za a samu. Ka gane, ƙwararru, ko kuma shi a fitar da shi, a tabbatar da cewa an dawo da shi hayyacinsa don ya gane ka, lissafin kuɗin ka su dawo. Amma kuma ka san samun likitocin shi ma fanna jin akalla sai an kashe irin miliyan 30 nan kusan.
Akwai damuwa sarki, sai dai ku sa hannu a wannan magana.
To shikenan, ba damuwa, za a duba.
To.
Amma kwantar da hankalinka, Sele zai dawo hayyacinsa.
To ba damuwa sarki, na gode.